Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai cike da barkwanci tare da faɗakarwa mai suna Yawon Sallar Hajiya Iya. Littafi ne da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya kuma sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Yawon Sallar Hajiya Iya kashi na ɗaya. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo cikin falon, hannunta ɗauke da faranti wanda yake ɗauke da jug da kuma flask ɗin abinci. Gefe guda kuma kofuna da plate ne. Da sallama ta shigo ta ɗan durƙusa gaban wata dattijuwa ta ajiye su a hankali ta miƙe za ta tafi. Dattijuwar da ke zaune a kan dadduma tana addu'a bayan idar da sallah ta yi mata gyaran murya. A hankali matashiyar budurwar ta koma ta zauna, cikin zuciyarta tana ayyana sabon aikin da Hajiya za ta saka ta. Sai da ta kammala addu'a ta shafa sannan ta kalli budurwar da ta kawo mata abinci cikin kulawa ta ce, "Hansai, buɗe min kwanukan nan." Da sauri Hansai ta buɗe food flask ɗin. Flask na farko soyayyiyar doya da ƙwai ce, ta biyu ƙosai ne, ta uku farfesun kaji. Jug ɗin ta buɗe kunun tsamiya ne gefe, ƙaramin flask ɗin tea ne a gefe. Sai da ta gama kallon su ɗaya bayan ɗaya ta kalla Hansai ta ce, "Wuce ki tafi, komai ya yi daidai, amma kamar akwai abin da ba a haɗo min da shi ba." Ta ƙarasa maganar tana kallon Hansai da ta tashi tana niyyar tafiya. Ganin bata bata amsa ba ya sa Hajiya Iya ta ce mata ta tafi. Har Hansai ta je bakin ƙofa ta jiyo muryar Hajiya Iya na ƙwala mata kira. Ɗan guntun tsaki ta ja ƙasa-ƙasa ta ce, "Tsohuwa sai rigima, komai kai mata sai ta nuna ma son iyawa. Wai Hassan, ba kiran ki nake ba, baki ji ba ja'ira 'yar nema, tsayuwar me kika yi a bakin ƙofa, ko ni zan biyo ki nan wajen?" A'a Hajiya Iya, tuntuɓe nai, gani nan zuwa, ta ƙarasa maganar tana ɗingisa ƙafar ƙarya. Ga Hajiya Iya, me kike buƙata? Hansai ce durƙushe gaban Hajiya Iya tana tambayar ta. Ta ce, "Yauwa Hansai, ina lemon tsamiyar? Na ga ba a kawo min ba, ko sai na tambaya?" In ina ta fara yi tana dama ai ban. Ke ba na son shashanci, ki buɗe baki ki min magana kya dinga min kame kame. Dama yau ba mu yi lemon tsamiya ba saboda jiya mun ji kin ce ya lalata miki ciki kina ta gudawa. To sai muka ce yau kar a yi lemon tsamiya kar ya ƙara rikita miki ciki. A bari zuwa gobe ko jibi lokacin cikinki ya miki sauƙi. Wani kallo ta mata ta ce, "To sannu iyayena, wato har kun fara yanke hukunci ba ku tambayi shawarata ba ko? Da cikina ya lalace sai na ce muku bana buƙatar lemon ko?" A'a Hajiya, ki haƙuri, insha Allah ba za mu kuma ba, cewar Hansai. Ai ƙarshen maganar kenan, mutanen banza, sai ku je ku haɗa min shi kuma kar a kira sallar isha'i ba a kawo min ba. Tafi ki bani waje ina jiran ki, Hajiya ta faɗa. Da hanzari Hansai ta wuce tana mita ƙasa-ƙasa ga lala Hajiya Iya ta bi ta da kallo tana faɗin, "Hansai, ni kike ƙunƙuni? Lallai yarinyar nan kin kai Munzali, wallahi bari Habibu ya zo, ba zan iya sakarcin ki ba." Da sauri Hansai ta jiyo ta ce, "Wallahi Hajiya Iya ba gunguni nake miki ba, cewa na Hajiya Iya dai tana son lemon tsamiya." Aho, na ɗauka mita kike min ai in sa Habibin ya mai da ke gurinku tun wuri ma kuwa. A'a wane ni Hajiya, Allah ya ƙara girma Hajjaju Makatu. Amin, Hajiya ta amsa ta ce, "To na bar ki lafiya Hajiya Iya. Yi maza ina jiran ki," cewar Hajiya. Hansai ta ce, "An gama," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Wani dogon tsaki ta sake ja da ta fita, ta gaji da matsalar Hajiya Iya. A ce tsohuwa sai iko da sa aikin tsiya, wallahi da ba don kuɗin kayan ɗaki nake tarawa ba, da tuni na daɗe da barin gidan nan, Hansai ce take ta mita.
Ke sai ki dinga iya bakinki, wallahi kin san halin Suwaiba sarai wajen gulma da munafurci. Yanzu idan ta ji ki kin san ba makawa wajen Hajiya Iya za ta je ta faɗa mata. Kuma kin san halin Hajiya Iya, in za ki kwana kina mata magiya kin gama aiki a gidan nan kenan. Inna Zainabu ce take faɗa wa Hansai bayan ta ji abin da Hansai ɗin take faɗa lokacin da ta shigo sashen 'yan aiki. Ta ce ai kuwa dai Inna Zainabu, gashi kuwa innarmu ta ce in ban tara kuɗi da yawa ba, ba za ta min kayan ɗaki mai yawa ba, cewar Hansai. Ato kin ji ko, duk wani abu da zai kawo miki matsala da Hajiya Iya ki kiyaye shi, Inna Zainabu ta faɗa. Insha Allahu Inna Zainabu zan kiyaye, cewar Hansai. Hansai ba ta gama yi wa Hajiya Iya lemon tsamiya ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i. Da sauri ta ƙarasa falonta lokacin Hajiya Iya ta gama cin abinci tana wanke hannu a roba. Barka da hutawa Hajiya Iya, ga lemon tsamiyar na kammala. Ta ƙarasa maganar tana ajiyewa Hajiya Iya jug ɗin a gabanta. Ke Hansai, me yasa wani lokacin baki da kan gado ne? Hajiya Iya ta faɗa. Hajiya Iya, me kuma na yi? Hansai ta tambaya cikin sanyin murya. Au baki san ma me kika yi ba? Kin shigo min ɗaki babu sallama kamar ba ɗiyar musulmai ba. Cikin ƙosawa Hansai ta ce to tuba nake Hajiya Iya, a yi haƙuri. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin tashi. Ai dama baki da aiki sai na bada haƙuri kamar gaske, sha sha sha, tashi ki bani waje, Hajiya Iya ta faɗa. To Hajiya Iya, tashi lafiya. Hansai har ta je bakin ƙofa ta juyo ta ce Hajiya Iya, na ce akwai abin da za a miki anjima ko sai da asuba? A ba abin da nake buƙata, sai da asuba ki ja min ƙofar, Hajiya ta ba ta amsa. To Allah ya tashe mu lafiya. Hajiya Iya ta ce amin. Yauwa ki ce wa Zainabu kar ta kawo kunun tsamiyan da asuba, akwai ragowa a nan. An gama Hajiya Iya, zan gaya mata. Hansai ta ba ta amsa cikin ƙosawa. Hajiya Iya sai da ta gama komai wajen ƙarfe 10 na dare sannan ta wuce ɗakin baccinta. Shigar ta ɗakin ke da wuya wayarta ta fara ringin. Ɗaukar wayar ta yi tana faɗin ɗan halak yanzu nake zancen ka a zuciya. Daga can ɓangaren cikin girmamawa ya gaida mahaifiyar tasa, suka shiga hira sannan suka yi sallama. Hajiya Iya har ta kwanta ta tuno da maganar ɗinkin kayan sallarsu. Da sauri ta ɗauko waya ta ƙara kiransa, yana ɗauka kuwa Hajiya Iya ta fara magana. Habibu, wai ni ya maganar ɗinkin sallarmu ne, gashi yau har mun kai azumi 25 ba a turo yarinyar nan Fa'iza da su ba. Kullum nai maka magana sai ka ce sai Fa'iza za ta zo za ta kawo mana. Ya ce Hajiya Iya ki yi haƙuri, insha Allah gobe za ta zo. Kin san halin maɗinkan, sai yau telan ya kawo muku. Za ta haɗo muku gobe insha Allah ta kawo. Ta ce min ma ana na wajenki ma za ta a nan wajenki za ta yi sallah, Alhaji Habibu ya faɗa. Cikin murna Hajiya Iya ta ce to Allah ya kawo ta lafiya. Kaga na sami 'yar rakiyar yawon sallah. Dama tafiya bibbiyu ta fi daɗi Habibu. Cikin wata irin murya ya tambaya Hajiya Iya, yawon sallah kuma ana cikin wannan yanayin? Dan Allah kar ki wahalar da kanki. Ba ki ji ma an hana shiga cunkoson jama'a ba saboda wannan annobar coronavirus ɗin, Alhaji Habibu ya faɗa. A Hajiya Iya ta ce kai Habibu dakata mun, ba na son maganar banza da wofi. Wannan duk makircin Yahudawa ne, Turawa masu jajayen kunne. Babu wata cuta wai corona virus, duk zancen banza ne. Hajiya Iya, wannan cutar fa gaskiya ce akwai ta. Dan Allah ki yi haƙuri, wataƙila ma gwamnati ba za ta bari a fita ba tunda kin ga har yanzu ana zaman lockdown ɗin nan ake a nan. Hajiya Iya, hanyar lafiya fa a bi ta da shekara, gaskiya ba inda za ki je, cewar Alhaji Habibu. Sakin baki Hajiya Iya ta yi cikin faɗa ta fara magana, to sannu ubana, na ce sannu ubana, idan na tashi tafiya ka taɗe ƙafafuwana ko ka sa mukulli ka rufan ƙofar. Alhaji Habibu karyar da murya ya ce Hajiya Iya, Allah ya huci zuciyarki, a dai duba maganar tawa. Cikin tsuke fuska ta katse shi, "Kaga Habibu, wallahi tun wuri ka fita daga idona. Shekara da shekaru ana abu, sallah daga shekara sai shekara. A sawa mutum takunkumin rashin fita, zancen banza ma kenan. An hana mu sallar tarawih, an hana mu jin tafsir a masallatai, zumuncin ma hana mu za a yi." Alhaji Habibu cikin sigar lallashi ya ce, "Hajiya Iya, ki haƙuri don Allah, ban faɗa ka don wani abu ba, lafiyarki nake kiyaye miki, amma gobe ni zan zo da kaina mu yi maganar." Oni ta mai gari, yau na gode wa Allah Habibu, dama kai kake kiyaye lafiyata ba Allah ba, ka ji ni da wata tsiya. Wato boko ta sa ka fara kauce hanya ko? To ni ba na iya da sakarcin ka, ba zan iya ba, sai da safe, cewar Hajiya Iya da maganar Alhaji Habibu ta ɓata mata rai. Murmushi Alhaji Habibu ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya Hajiya Iya, sai na shigo." Hajiya Iya ta ce, "Amin, ka shigo ka gama surutanka, babu abin da zai hana ni zumunci sai mutuwa sai rashin lafiya." Ta ƙarasa maganar tana kashe wayar tana mita, maganganun ɗan nata sun ɓata mata rai. Mita take ita kaɗai kawai tana cewa sakarcin banza da wofi, wai wani zai zo da kansa sai ka ce ubana. Duk wani abu da zai hana ci gaban musulmai, turawan nan sun san duk hanyar da za su ɓullo da ita. Su ma kuma mutanenmu idanunsu ya rufe. Hajiya Iya na cikin mita ta ji cikinta ya karta. Nan da nan ya hautsine, da sauri ta tashi kafin ta je toilet sai ga gudawa ta fara bin ƙafarta. Subhanallahi, na shiga uku, ni kwa me zan gani, jikar Indo gudawa a zani, ai kuwa na ga ta kaina. Hajiya Iya ke sallallami lokacin da ta kai bakin ƙofar toilet ɗin. Jin cikinta ya kuma hautsinewa, da sauri ta banka ƙofar toilet ɗin ta shige. Bayan wani lokaci, Hajiya Iya ce kwance a kan kafet magashiyan, jikinta duk ya mutu ba ƙwari. Cikinta ne ke yamutsawa amma ƙarfin jikinta ya kusa ƙarewa. A hankali ta tashi zaune da rarrafe ta ƙarasa toilet ɗin. Zuwa wani lokacin ta fito, da ƙyar take tafiya tana dafa bango har ta fito babban falo ta. Cikin kalasalalliyar murya take ƙwala wa Inna Zainabu kira. "Zainabu, magana fa nake yi, hansai wai duk ba mai jina, sai ka ce masu baccin mutuwa, Suwaiba kuna ina, wai duk ba mai jina ne?" Audu mai gadi ya fito daga banɗaki, sama-sama yake jin muryar Hajiya Iya tana magana, da hanzari ya ƙarasa falon. Ganin Hajiya Iya daga ita sai riga da ɗan tofi ya sa shi saurin juyawa. A hankali Hajiya Iya ta kira shi. "Audi, je ka kira min Zainabu ka ce ta zo yanzu." Ya ce, "To Hajiya, amma ina fatan lafiya dai ko? Dan na lura kamar akwai abin da yake damunki." Cikin tsawa ta ce, "Audu, na ce ka je ka kira min Zainabu," Hajiya Iya ta faɗa kufuli. "To ai haƙuri Hajiya," yana gama maganar ya fita da sauri. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Inna Zainabu da Audi mai gadi sun shigo da sauri. "Hajiya Iya, an ce kina nema na, Allah ya sa dai lafiya." Kafin Hajiya Iya ta yi magana Audi ya karɓe Hajiya Iya zan ya karɓa ya ce, "Hajiya Iya, zan iya tafiya ko akwai abin da zan taimaka muku da shi, don na ga kamar kina buƙatar taimako?" Wani kallo ta mai ta ce, "Audu, ka kwana a nan kaji, idan akwai abin da za ka min zan ce maka ka kira min Zainabu ne, za ka wani zo ka tsare ni? Ɗauko shimfiɗa ka kwanta, idan muka gama abin da za mu yi sai ka tafi, sakaran banza sakaran wofi, wuce ka ba mu guri." Sum sum sun Audi ya fice bai ƙara magana ba. Kallonta ta ce, "Zainabu, wallahi cikina ne ya lalace, tun ɗazu nake ta bayan gida har sai da na ɓata kayana, matso in dafa ki mu je ciki ki gyara gurin don ƙarfina duk ya yi ƙasa." Zainabu cikin zuciyarta take faɗin, "Ban da rigimar ki Hajiya, kin ci alala ta sakar miki ciki kuma kin matsa a miki lemon tsamiya, ba dole ciki ya lalace ba, idan an yi magana kuma cibi ya zama gari. Zainabu ce mu je, ciki na na motsa min, kin Kin ji? Kin yi ƙiƙam kamar gunki a gabana. Hajiya Iya ta faɗa cikin faɗa. Ta ce to Hajiya, kin sha magani kuwa? Zainabu, wannan jawabin sai na fito kya yi min shi. Inna Zainabu kama hannunta ta yi suka wuce ciki. Ba ita ta gama gyaran ɗakin Hajiya ba sai wajen ƙarfe 1:30. Lokacin Hajiya Iya har ta samu ta kwanta, gudawar ta yi sauƙi sakamakon maganin da ta sha. Hajiya Iya, na gama zan tafi. Ta ce eh Zainabu, je ki, Allah ya yi albarka, amma kar ki tashe ni da asuba, jikina duk ba daɗi, ba zan iya azumi ba. To shi kenan Hajiya, Allah ya tashe mu lafiya. Ta ce amin, ki ja min ƙofa. Iya ta ba ta amsa da to. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mai taken yawon sallar Hajiya Iya. Ku kam daga ji kun san za a yi wahalallen yawon sallah. Domin ku Hausawa na cewa wanda bai ji bari ba zai ji hoho.